And discussion with other ministers and MDS for their onward budget defending, inshallah.
So what are the major projects or activities you propose in
My major project, as you said, humanitarian and relief matters. My project is not it's not all about how the people that were displaced by these activities of banditry will be given succor by this administration of Dauda Lawal, administration of rescue. We come to rescue Zamfara. So the government has to be very proactive by providing relief materials and relief activities in the state. As you all aware, maybe you went to Zurmi, where this bandit has attacked some villages in Zurmi local government, and we went there with His Excellency, and we take relief to the people where we met the IDPs in the Zurmi Government Girls Secondary School, Zurmi, and one of the primary school in Daura, and we take relief to them. The Ministry of Humanitarian doesn't have anything that is to take relief to the people where if there is no any crisis, man, if there is vulnerable people, there is very needy people in the government. Government has to come in and help people that don't have shelter or don't have anything to eat in the morning or in the afternoon or in the night. That is how I'm all about my ministry is.
Okay, so may we know how much it was earmarked for all such activities?
So 2022-24 budget, we earmark almost 13.8, 13.3 billion for the whole activities of the ministry for the year 2024. But in the house wisdom, we have gotten reduced of the budget. But I know when it's come to the reality, when we come back to them, if we exhausted the budget, they will consider us, inshallah. Yes.
So ranka ya za mu so mu ji ya wannan kariyar kasafi ya gudana.
No. Kamar yadda na da turanci cewa na shigo wannan gida mai albarka, gidanmu, gidan da na tashi shekara ta 16 a wannan gida. So na shigo cikin 'yan uwana, musamman kwamitin kuɗi da kasafin kuɗi na wannan gida, wanda cikin ikon Allah mun zauna da su, mun fahimci juna game da kasafin kuɗin ma'aikatar jin ƙai da walwalar al'umma tare da duka wasu conference da wasu ma'aikatu da ke ƙarƙashinmu. Kuma cikin iyawar Allah mun yi wannan abun cikin sauƙi da raha, kuma babu wani abu da muka nema shi wannan kwamiti bai duba ba, kuma ya muna nan take.
Kamar wane irin muhimman ayyuka kuke za ku aika a cikin kasafin?
To, kamar yadda ka sani, ita ma'aikatar jin ƙai da walwalar jama'a ta yi duba harkokin mutanen da aka tagayyara ko ibtila'i ko na iri ne, ko na waɗannan bayan Allah, zan ce 'yan bindiga da ke tada ƙauyuka su koma wani wuri su tattara wuri guda, su kaga gwamnati za ta shiga. Na farko dai a kai masu, a taimaka masu da abin da za su ci. Na biyu, a ba su magunguna. Na biyu, a kare inda suke saboda karuwar, a kare su daga ɗaukar cututtuka saboda cunkoson da ke wurin. So duk yana cikin wannan ita wannan ma'aikata. Sannan abu na biyu, akwai ibtila'i waɗanda Ubangiji Allah suke kawo su, kamar su gobara, iska kamar na damina, da ɓarnar gona, da ambaliyar ruwa, duka yana cikin aikin wannan ma'aikata. Kuma mun sa kuɗi a wannan shekara, insha Allahu, duka waɗanda in Allah ya so da waɗanda suka samu wannan ibtila'in tun daga ƙarshen shekara ta 2019 zuwa yanzu, duk waɗanda ba a taimaka mawa ba, mun yi magana da mai daraja gwamna, kuma zai duba, kuma insha Allahu za a bi a taimaka, ko mutum ya rasu za a taimaka ma iyalan shi, insha Allah.
Kamar zunzurutun kuɗi nawa ne aka shata?
To mu ita dai ma'aikata ta kacokan mun yi budgeting banda kuma ayyukan yau da kullum wanda ake ce ma overhead cost, saboda shi wancan menene expenditure da yake duk yawancin ma'aikatan ita ma'aikatan an turo su ne daga wasu ma'aikatu daban-daban, ba mu muka ɗauke su aiki ba directly. An turo su ne wasu daga establishment, wasu daga head of service, wasu daga ma'aikatan watsa labarai, wasu daga ma'aikatan budget. To su ne muke aiki tare da su, kuma ina samun haɗin kansu, so wannan ba matsala ba ne. Amma dai ai waɗanda ayyukan da nake gaya muku wanda za mu ba da gudunmuwa a wannan shekara ta kuɗaɗe da kuma kayan abinci da kayan gini da duk wani abun da ya kamata, ba sai mun jira ita gwamnatin tarayya ko wasu ƙungiyoyin sa kai ba wanda muke ce ma NGOs ko NIGOs da suke kawo muna. Muna ma zan yi amfani da wannan dama in godiya gare su, domin duk abin da ya samu suna taimaka mana. Yanzu ko Zurmin nan da aka yi, akwai NGOs guda uku da suka je a madadinmu suka neme mu, kuma mun ka tura su tare da ma'aikata, kuma sun ba da gudunmuwa fiye da yadda kake tsammani a waɗannan IDPs ɗin guda biyu na Zurmi da Dauran. Sannan sun je IDP camps na Anka, sun akwai NGOs ɗin da ta ɗauki nauyin mutum 3,000 a wanda muke ce ma Save the Children. Sun ba duk kowane household mutum household 3,000, kai da iyalinka, mai iyali mutum 3,000, ba wanda ba su ba naira 32,000 ba. Sannan akwai wasu NGOs da muke ce ma IRC, su ma sun je Anka sun ɗauki mutum 700, su ma sun ba su 30,000 30,000. Duk kuma mu muke rubuta musu mu ce to kahin mu mu intervention, su ma inda za su shiga su shiga. So wannan alhamdulillah. So ma'aikata ta mun yi projecting wannan shekara cikin iya Allah muna so mu kashe miliyan 13,300,000. Amma mun zo wajen kwamitin budget, saboda harkokin cash flow da sauransu, budget ɗin ya rage daga abin da muka nema. Amma dai sun muna alkawali in ma mun kashe kuɗin kahin ƙarshen wannan shekara mu dawo, in Allah so za su ƙara mu, domin su ma na al'umma ne, al'umma suka zaɓo mu, kuma duk abin da ya shahi al'umma za su shiga cikin insha Allah. Wannan shine.
To muna.